Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da zamu kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa sarkin musulmi ya ce dole a yi adalci ga mutanen Tudun Biri. 'Yan sanda mata sun tallafa wa marayu 300 a Gombe. Har ila yau za ku ji cewa matatar man Dangote ta karɓi ɗanyen man fetur a karon farko. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Trump ya ce ba zai zama shugaban kama karya ba idan aka sake zaɓen sa. A fagen labarin wasanni kuwa, Saudiya ta ce tana da 'yancin karɓar bakoncin kofin duniya. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da an yi adalci ga mutanen da harin bam na jihar wato jirgin soji ya shafa a wurin maulidi a jihar Kaduna. Sarkin musulmi ya faɗi haka ne a jihar Kaduna a gaban babban hafsin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa a wurin taron bikin cika shekara 25 na sarkin jama'a Alhaji Muhammad Isa Muhammad akan karagar mulki. A cikin jawabinsa, sarkin musulmi wanda shine shugaban ƙungiyar Jama'atul Nasril Islam da Majalisar Harkokin Wato Musulunci a Najeriya ya ce ba kawai an haɗu ne don yin bikin cika shekaru 25 ga sarkin jama'a ba, sai dai don taya shi addu'a tare da yin jaje ga al'ummar musulmi da jirgin sojin sama suka kashe a jihar Kaduna. Sarkin musulmi ya ce ba a fatan hakan ya sake faruwa a Najeriya, inda ya kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gudanar da kyakkyawan bincike kan dalilin faruwan hakan tare da ɗaukar matakin da ya dace. A cikin jawabinsa, sarkin musulmi wanda shine shugaban ƙungiyar Jama'atul Nasril Islam da Majalisar Harkokin Musulunci ya ce ba kawai an haɗu ne don yin bincike wato ga cika shekaru 25 ga sarkin jama'a ba, sai dai don taya shi da addu'a tare da yin jaje ga al'ummar musulmin da jirgin sojin sama suka kashe a jihar Kaduna. Sarkin musulmin ya ce ba a fatan hakan ya sake faruwa a Najeriya, inda ya kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gudanar da wato ƙwararren bincike kan dalilin faruwar haka tare da ɗaukar matakin da ya dace. Christopher Musa ya ce a matsayinsu na hukumar tsaron babban aikinsu ne shine kare rayukan 'yan ƙasa, don haka wajibinsu ne yin bincike akan dalilin afkuwar hakan. Kuma tuni shugaban ƙasa ya bayar da umarni kan gudanar da bincike kan musabbabin lamarin. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da Khalifan Tijjaniya a Najeriya Muhammadu Sanusi na biyu sun kai ziyara garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Mutanen biyu sun kai ziyarar ce a ranar Juma'a, kwanaki bayan harin da sojojin Najeriya suka kai a ƙauyen bisa kuskure. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai wani jirgin maras matuƙi mallakin sojojin Najeriya ya harba bam sau biyu akan masu bikin maulidi a ƙauyen. Tun farko hukumomi sun bayyana cewa mutum 85 ne suka rasa rayukansu a sanadiyar harin, amma daga baya rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya ta ce mutum 81 ne harin ya hallaka. Sai dai al'ummar ƙauyen da kuma wasu ƙungiyoyi sun bayyana cewa yawan waɗanda suka mutu sanadiyar harin sun zarce alƙalaman da hukumomi suka bayar. Tuni dai rundunar sojojin Najeriya ta nemi afuwa game da harin, kuma hukumomi sun ce za su biya diya. Wasu 'yan sanda mata a jihar Gombe sun yi karo-karon kuɗaɗe suka sayi kayan abinci suka kai gidan marayu na musulmi da na Krista a unguwar Tumfure da ke fadar jihar. 'Yan sanda a ƙarƙashin jagorancin ASP Esther Musa sun kai wa gidajen marayun buhunan masara da kwalayen sabulan wanka da omo da takalma da tsabar kuɗi. Da take jawabi a gidan marayu na Christian mai suna Christian Covenant and Orphans Foundation, ASP Esther Musa, ta ce ƙungiyar mai suna Strong Bending ta ce ta ga ya dace su tara dan wani abu a tsakaninsu su tuna da marayu. Ta ce sun taimaka ne da abin da ya sawwaka domin ya fi a ce ba su ba, amma da son samu ne da abin da suka bayar ya fi haka. Ya ce gidan marayu na Tumfere reshe ne nasu domin babban gidan yana garin Degri a ƙaramar hukumar Balanga, inda suke da marayu 260, kuma duk tallafin da aka basu suna rabawa gidajen ne kowannen su ya samu. A gidan marayu na musulmai sun ba da irin wannan tallafin, inda shugaban gidan Dr. wato gidan Dr. Babayo Kolo ya nuna jin daɗin sa matuƙa, musamman ganin cewa gwamnati ba ta taɓa ba su wani kuɗi ko kayan abinci don kula da marayu ba, amma ɗaiɗaikun jama'a da ƙungiyoyi su ne masu kai musu tallafi. Rundunar 'yan sandan Najeriya a ranar Juma'a ta ce ta kama wasu 'yan sandan sa kai waɗanda aka gani a wani faifan bidiyo suna roƙon kuɗi daga hannun wata mata 'yar ƙasar Holland mai tuƙa babur a unguwar Ojobodu da ke kan titin Iseyin, wato Ogbomoso, a jihar Oyo. Bayanan kama su dai ya fito ne a cikin wata sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda Muyiwa Adejobi ya fitar, inda ya ce an kama su ne saboda rashin da'a wanda ba za a amince da shi ba da wato da kuma hukunta su. Adejobi ya kuma bayyana cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Oyo, CP Adebola Ayinde Hamzat, ya ƙaddamar da binciken ladabtarwa kan lamarin nan take. Sanarwar ta ce hukumar 'yan sandan ta yi Allah wadai da wannan aika-aika tare da bayar da umarnin hukunta 'yan sandan sa kai da jami'an 'yan sanda da ke sa ido a kansu. Ya bayyana lamarin a matsayin wanda ya ci karo da ɗabi'ar 'yan sanda kuma ba za a taɓa amincewa da shi ba ta kowace hanya. Babban bankin Najeriya CBN a taƙaice ya sanar da bankuna da 'yan Najeriya cewa su yi hattara da jabin takardun naira, musamman kuɗaɗen da ake kashewa a wuraren sayar da abinci da sauran cibiyoyin kasuwanci a ƙasar nan. A cewar babban bankin, laifi ne da za a iya yankewa mutum hukuncin ɗauri a gidan yari idan aka kama shi da jabin takardun kuɗin. Babban bankin ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Juma'a. CBN ya ci gaba da cewa an jawo hankalin CBN kan yadda wasu mutane ke yawo da jabin takardun kuɗi a kasuwannin sayar da kayan abinci da cibiyoyin kasuwanci a manyan biranen ƙasar nan. Don kaucewa shakku, sashi na 20 cikin baka 4 na dokar babban banki ta shekarar 2007 da aka yi wa kwaskwarima ya bayyana ƙarara cewa amfani da jabin takardun kuɗi a hannun jama'a ko kasuwanni a Najeriya laifi ne da za a yanke hukuncin ɗauri mafi ƙaranci na shekaru 5. CBN na ci gaba da haɗa kai da hukumomin tsaro domin kauce wato ƙwace irin waɗannan jabin takardun kuɗin naira da kuma gurfanar da masu shi a kotu. Haka kuma ana kira ga jama'a da su kai rahoton duk wanda ake zargi yana da jabin takardun naira zuwa ga hukumomi. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru ya bayar da umarnin dakatar da wani malamin makarantar sakandare bisa zarginsa da laifin neman ɗaliba da niyyar lalata. Hakan na kunshe ne a wata takarda da gwamnan ya rubuta wa kwamishinar ilimi a matakin farko ta jihar, Hadiza Yar'adua. Umarnin gwamnan na zuwa ne bayan samun rahoton cewa malamin, wanda shine shugaban makarantar da ke a ƙaramar hukumar Ɗandume, na neman ɗalibai mata. Sanarwar, wanda ta samu sa hannun daraktan yaɗa labaru na ofishin sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Faskari, ta kuma buƙaci da a yi bincike kan zargin da ake yi wa malamin tare da ɗaukar matakan da suka dace. A ranar Juma'a ne matatar Dangote ta tabbatar da cewa ta fara karɓar ɗanyen man fetur wanda za ta fara tacewa domin samar da man fetur da sauran abubuwan amfani. Sabuwar matatar ta Dangote za ta zama mafi girma a Afirka idan ta fara aiki. A cikin wata sanarwar da ta fitar daga matatar, An ambato shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Aliko Dangote, na cewa wannan mataki wato yana da matuƙar muhimmanci. Sanarwar ta ce matatar man fetur ta Dangote ta sayi gangar ɗanyen mai miliyan 1 daga wasu manyan kamfanonin haƙo ɗanyen mai. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya shaida magoya bayansa cewa muddin suka sake zaɓensa a shekara mai zuwa, ba zai zama shugaban kama karya ba, yayin da yake amsa tambayoyi lokacin halartar wani taron ganawa da magoya bayansa game da irin shugabancin da zai yi da kuma ko zai ɗauki matakin ramuwa akan abokan adawarsa. Trump ya ce sam ba zai yi haka ba, sai dai a lokaci guda. Trump ya ce yana wato ranar guda da yake magana a kai ita ce amfani da damar da yake da ita wajen rufe iyakar ƙasar da Mexico da kuma faɗaɗa aikin haƙar man fetur a ƙasar. Trump da ke neman wa'adi na biyu a zaɓen da ake hasashen cewar za su fatata da shugaba Joe Biden na jam'iyyar Democrat, ya sha faɗin cewar zai ɗauki fansa akan abokan adawarsa idan ya samu mulki. Daga cikin waɗanda yake tunanin ɗaukar fansa a kansu har da shugaba Joe Biden da masu gabatar da ƙara da suka tuhume shi da aikata tarin laifuffuka da ma'aikatan shari'a da kuma wasu jami'an gwamnati. Trump, wanda ke sahun gaba cikin mutanen da ke neman jam'iyyar Republican ta tsayar da shi takara zaɓen shekara mai zuwa dai, yana fuskantar tuhume-tuhume da dama a kotun da ake ganin watakila su hana shi tsayawa zaɓen wato takarar zaɓe mai zuwa. To a wani labari na daban kuma har wa yau, sakatare janar na wato Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce aika aikan da ƙungiyar Hamas ta yi bai dace ya zama dalilin azabtar da ɗaukacin Falasɗina wanda ke Gaza ba, ganin yadda Isra'ila ta ci gaba da aman wuta ta ƙasa da sama a yankin. Guterres da wakilan ƙasashen Larabawa dai na buƙatar ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, amma kuma ƙasar Amurka da ke ɗauke da kujerar naƙi a majalisar ta ce ba ta goyon bayan tayin, matakin da ake ganin zai hana wato taron kwamitin sulhu samun nasara. Guterres ya kuma yi Allah wadai da harin na Hamas tare da rahotannin cewa wato rahotannin cin zarafin matan da ake samu. Sai dai yayin gabatar da matsayin Amurka a wajen taron, jakadar ƙasar Robert Wood ya ce ba sa goyon bayan tsagaita wutar, domin yin haka zai ba da damar shirya wani yaƙin nan gaba. Wood ya ce duk da wannan matsayin, Amurka na nan akan wato bakarta na goyon bayan kafa ƙasar Falasɗinu wanda za ta wanzu tare da Isra'ila kafaɗa da kafaɗa. To a fagen labarin wasanni kuwa, ministan wasannin Saudiya ya ce zargin cewa ƙasarsa na son amfani da wato gasar cin kofin duniya domin gyara sunanta ba gaskiya ba ne. Ministan ya bayyana hakan ne lokacin da yake ƙoƙarin kare ƙasarsa daga masu suka akan damar da Saudiya ta samu ta karɓan bakuncin gasar cin kofin duniya. Lokacin da yake tattaunawa da BBC a birnin Jidda, Yarima Abdulaziz bin Turki Al-Faisal ya ce da yawan masu sukar su ba su taɓa zuwa Saudiya ba ko kuma ba sa bibiyar abin da suke yi. Masu suka na cewa kashe kuɗin da Saudiya take yi babu iyaka tana yi ne domin haɓaka samar da mai da masarautar ke yi da kawar da tunani kan bayyana wato bayanin da ake da su nata game da 'yancin ɗan adam da kuma tsarinta na tsaftace muhalli. Ila yau a wani labarin wasanni na daban, kocin Manchester United Erik ten Hag da ɗan wasan bayan ƙungiyar Herring sun lashe kyautar koci da ɗan wasan da suka fi ƙoƙari a watan Nuwamba. United ta yi rashin nasara a wasa huɗu cikin bakwai na farko da ta buga a Premier a wannan kakar, amma tun daga nan ta koma ta shida a saman teburi. Sun ci wasanni ukun da suka buga a watan Nuwamba ba tare da an zira musu ƙwallo ko guda ba. Wasan da suka buga da Fulham da na Luton sai kuma na Everton. Herring, wanda ya yi ta fama da suka a farkon wannan kakar, ya buga duka wasanni ukun ba tare da an sauya shi ba. To kuma da wannan labarai na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu a yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu da suka kafa wato a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya rubuto labaran, sai kuma abokan aiki da suka sada da ku, ne mu kursan Abubakar Ibrahim da na karanto labaran nake cewa a ƙara sai ne lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.